Al'amarin da ya baiwa hadimi na musamman ga gwamna kan harkar ilimin makiyaya, Honorable Sani Yalo Gurjiya Bunkure, damar ba da shawara ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a kan batun.
Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yi hattara, a san masoya na gaskiya, a san mahaukatan masoya. Su ne mutanen da ba su da akwatin zaɓe, ba su san inda ake cin zaɓe a mazaɓa ba, sai an kafa gwamnati su rugo gidan gwamnati su ce su ne 'yan siyasa. Mu kuma a gurinmu wa'annan mutanen ba su ne 'yan siyasa ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, a kula da gudunmawar da Kano ta Kudu ta bayar a zaɓenmu na 2023 wacce muka baiwa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. A kula kuma da gudunmawar da Kano ta Kudu ta bayar wajen kada jam'iyyar APC Gandujiya, wannan har yau suke cikin magagin rashin gwamnati. Don haka muna kira da babban murya, mai girma gwamna, a tsaya a haɗa kai. 2027 a faɗin tarayyar Najeriya mu muka fi kowace jiha ƙalubale, domin mu muke so gwamnan mu maimaita, jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Idan ba mu samu inda muke so ba, jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Don haka muna da buƙatar haɗin kai a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna ba da shawara a zauna a teburin maslaha, a zauna a fahimci juna da mutanen da aka zo aka yi nasara da waɗanda ma ba a yi nasara ba, a nemo su a saka su a cikin gwamnati, domin 2027 Allah ya biya mana buƙatar mu. Ka zo ka maimaita kujerarka, mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi takarar shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Wali ka bi ni a hankali, zancen nan ina da yawa, yanzu aka fara.